Bismillahirrahmanirrahim. Naiha, babi na 7. Kar ku manta da like, comment and gode. Ai kuwa cikin rashin sa'a ta tura Naiha ta faɗa kan tebur ɗin da ke gefen kujera. Goshinta ya bugu. Ta saki ƙara tana dafe wurin har jini ya fito. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Azad ne ya taso da sauri yana ɗaga ta saboda hannunta ya lanƙwashe ta baya. Kallon Farida da ke faɗa, "Wallahi kaɗan kika gani, nan gaba karya ki zan yi, ‘'yar matsiyata. Kai kuma munafiki, ka same ni falo ina jiran ka." Ta juya ta fita. Naiha kuwa ta cika ta yi fam da zagin da Farida ta yi mata. Azad kuwa ɗakinsa ya ja ta, ya janyo mata akwatin kayan magani ya duba ta, tare da saka mata auduga da filasta a gurin da ta ji ciwo. Ya fita zuwa fat ɗin Farida. Bedroom ya same ta kwance, tana aikin danna waya. Gefen bed ya zauna ya ce, "Farida, ina gargaɗin ki, kar ki ƙara kirana da munafiki. Idan ba haka ba wallahi zan nuna miki asalin kalata." Taɓe baki ta yi kana ta ce, "Ka ga malam, ba na kira ka ba ne don ka gaya min maganar banza. Daddy ne ya biya mana umara, sati mai zuwa za mu tafi. Saboda haka kai ma ka shirya mu tafi." Wani kallo ya watsa mata kana ya ce, "Da yake matsiyaci ne ni, ban da kuɗin biya wa kaina. Sai mahaifinki ya biya min, to ba zan je ba. Ke ma wallahi babu inda za ki je." Farida ta ce, "Ƙarya kake wallahi. Ni dai sai na je. Haka kawai ka hana min tafiya?" Azad ya ce, "Wallahi Farida, idan har kika je ba da yawuna ba, to a bakin aurenki, idan kin isa ki tafi." Yana gama faɗar haka ya bar ɗakin. Yana jin ta tana zaginsa, tana faɗar miyagun kalamai akan iyayensa. Amma ba zai iya yi mata komai, don mamakin kansa yake yanzu da baya jin shakkar gaya mata magana. Bedroom ɗinsa ya wuce, kwanciya ya tare da rufe idanunsa. Ya tuna farkon haɗuwarsa da Farida a ƙasar London wurin cin abinci. Ita ce ta fara yi mai magana, daga nan ƙawance ya shiga tsakaninsu. Shi kenan fa ta liƙe mai har suka dawo gida Najeriya. Har kamfani take zuwa wurinsa. Daga nan sai magana aure. Lokaci ɗaya. Babu yadda Momi ba ta yi ba akan a dakatar da aurensa da Farida. Amma ya nace dole sai ita zai aura, baya ji baya gani. Farida ce kawai a gabansa. Dole su Daddy suka nema mai aurenta aka yi komai. Karon farko Farida ta fara shuka masa rashin mutunci. Ba ta ganin girman kowa. ‘Ya'yan dangin Momi ba sa da halin zuwa gidan Farida. Za ta wulaƙanta su, ta ci mutuncinsu. Kana ta kore su. Wai turo su ne aka yi saboda Azad ya auri wata. Dole suka haƙura da zuwa gidan saboda masifarta. Dan akwai zuwan ƙarshe da suka yi Azad na gidan. Bintu ta yi magana da shi, Farida ta yi mata mugun duka. Momi ta yi wa Azad faɗa kana ta zo har gidan ta ci wa Farida mutunci. Amma a banza. Babu abin da ya sauya daga ƙarshe. Gurin boka ta je aka juyar da hankalin Azad gaba ɗaya. Baya zuwa gidansu, baya jin maganarsu. Idan Momi ko Daddy sun kira baya ɗauka. Ta mayar da shi tamkar bawanta, yana masifar tsoronta. Duka abin da ta ce shi za a yi. Aurensu bai fi shekara 2 ba. Ranar Momi ta kira ya ɗauka. Ta zage sa tas ta ce tana buƙatar ganinsa. Dole ya zo saboda lokacin Farida ta fita ba ta gida. Shi ne suka tafi da shi ƙauye. Har aka yi aurensa da Naiha suka dawo. Kukan Naiha ne ya dawo da shi duniyar tunanin da ya faɗi. Irin zamansa da Farida lokacin suna farkon aure. Kallon ta bacci ne take, ga dukkan alama mafarki take yi. Tsaki ya ja kaɗan yana faɗi, "Yarinya sai shagwaɓar tsiya, ko cikin bacci sai an yi." Ya faɗa tare da tashi ya shige bathroom. Wanka ya tare da saka kayan bacci ya ɗauke ta. Ya ɗauki magani ya sha. Kana ya kwanta sai juyi yake saboda mararsa da ke ciwo. Kamar bai sha magani ba. A barsa sai harbin iska take. Cikinsa ne ya fara ciwo kamar zai mutu. Yana fitar da numfashi sama-sama. Ga zazzaɓi mai zafi ya rufe sa. Neha ce ta farka ta gansa cikin wannan hali. Da ƙyar ya iya faɗa mata lambar Bashir za ta kira. Bugu ɗaya ya ɗauka, Neha ta ce, "Don Allah ka zo, ya Azad ne ba lafiya. Ko magana baya iyawa." Bashir ya ce, "Gashi nan zuwa," ya kashe wayar. Ba fa mintuna 15 ba ya zo ya fara duba sa.
Dafe kansa ya bayan ya kammala duba sai ce, "Azad, wai me yasa baka jin magana ne? Na gaya maka ka rage shan wannan maganin, zai illata ka fa. Amma baka ji ba. Gashi yanzu ya daina yi maka aiki gaba ɗaya. Ga ka da mata har guda biyu, amma ka rasa wacce za ta biya maka buƙata. To me amfanin su? So kake yi ka mutu a banza bayan kana da magani?" Bashir ya faɗa cike da takaicin halin Azad. Neha ta ce, "Doctor, wai me ke damunsa?" Bashir ya ce, "Kin ga Neha, ki taimaka wa mijinki ya fita daga wannan mugun hali da yake ciki. Sha'awa ce ta yi mai yawa har yana neman mutuwa saboda bai samu biyan buƙata ba. Maganin da yake sha yanzu ya daina yi masa aiki gaba ɗaya. Idan kuma ya ci gaba da zama haka, wallahi ciwon mara kashe shi zai yi gaba ɗaya ya bar duniya. Idan ke ce kin hana masa haƙƙinsa, ki daina. Saboda an yi muku auren dole, ba kwa son juna. To ku ajiye wannan ƙiyayyar gefe, yanzu kun zama abu ɗaya. Kuma wallahi kina cikin fushin Allah idan ya nemi haƙƙinsa kika hana sa. Kin ga dai yanzu yana hannunki, ba zai iya kwanciya da Farida ba har sai idan kin yadda. Na san ke ba jahila ba ce, kin san komai. Saboda haka ki taimaki mijinki kuma ɗan uwanki, idan ba haka ba mutuwa zai yi wallahi. Kai kuma ka ajiye girman kai da muskilanci ka nemi matarka. Wannan shine kawai." Neha ta ce, "Na yafe mai, ya je wurin Farida." Bashir ya ce, "To ke meye amfanin ki?" Shiru ta yi mai, bai ƙara magana ba ya fita. Yana saka abubuwa da yawa a ransa. Ya san halin Azad. Ba zai taɓa neman Neha ba, amma zai shawo kan matsalar. Dan ya ga alamar gaba ɗayansu muskilanci ya yi musu yawa. Part ɗin Farida ya shiga bayan ya yi knocking ta buɗe mai. Yake sanar da ita halin da Azad yake ciki. Neha ta yadda ya zo ta biya mai buƙata. Wata dariyar rainin hankali Farida ta yi, kana ta ce, "Wallahi da na san abin da ya kawo ka kenan, da ba zan buɗe ma ƙofar nan ba. Na rantse da Allah Azad ba zai kwanta da ni ba sai ya saki yarinyar nan. Saboda haka ka juya ka fita kawai, bana buƙatar ganin ka." Bashir ya ce, "Allah ya baki haƙuri, amma auren Azad da Neha mutu ka raba ne, takalmin kaza." Farida ta ce, "Idan sun mutu abin ne su tare, iyakar soyayya." Bashir kuwa dariya ya kana ya fita. Yana tunanin hanyar da zai warware wannan matsalar. Kai tsaye gidansu ya wuce wurin Momi, ya sanar da ita halin da ake ciki. Momi ta ce, "Yanzu me mafita?" Bashir ya ce, "Ina da wata shawara Momi. Ki yi mata ɗan haɗin ku na mata wanda ke tayar da sha'awa. Ni kuma zan ji da Azad." Shiru Momi ta yi kafin ta ce, "Anya wannan shawara za ta yi aiki kuwa?" Bashir ya ce, "Sosai Momi. Ai ta haka ne kawai za a samu abin da ake so. Kin ga daga nan dole su ajiye abin da suke ji akan juna." Momi ta ce, "Shi kenan. Zan saka shi ya kawo min ita gobe, sai ka yi naka aiki." Suka yi sallama ya tafi. Azad kuwa takaicin Bashir ne far a ransa. Wai shi za a roƙa Neha ta ba shi haƙƙinsa. Kamar cewa yana buƙata. Wannan ƙwaila me zai yi da ita? Ai ko romance ɗinta ya ce zai yi, su ma za ta yi. Haka yake ta zancen zuci har bacci ya ɗauke sa. Neha kuwa bedroom ɗinta ta wuce. Kayan bacci ta saka, kana ta dawo bedroom ɗinsa. Ta kwanta nesa da shi. Tana juya magana Bashir a ranta. Yo ai ita ba son ta yake ba. Haka kawai za ta ba shi jikinta a banza? Wallahi sai dai su shekara a haka. Idan ba shi ya nema ba, to ba zai taɓa samu ba. Har bacci ya sace ta. Washe gari Bashir ya kai wa Momi wani magani. Ya ce ta saka Neha cikin lemo ko wani abu ta sha. Kana ya koma hospital. Ƙarfe 10 suka tashi bacci. Neha ta shige kicin tana haɗa breakfast. Shi kuma ya shiga wanka, yana fitowa kiran Momi yana shigowa. Ɗauka yayi bayan sun gaisa ta ce, "Azad, ina son ganin Neha saboda umman ta koma za ta yi." Ya ce, "Ta sanar da ni, zan kawo ta." Ya kashe wayar, gaban mirror ya je yana shiryawa. Neha kuwa tana kammala ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta shadda. Ta sha aiki daga sama har ƙasa. Ta kafa ɗauri mai kyau. Ta ɗauko mayafi da takalmi da jaka. Ta fito sai baza ƙamshi take. A falo ta same sa ta zuba mai breakfast. Ta saka a kanta. Suna kammalawa ya ɗauki key ɗin motar sai ya ce, "Wuce mu tafi." Bata yi magana ba ta bi bayansa. Wata sabuwar mota suka shiga. Bai zame da ita ko ina ba sai wani babban mall. Ya kwaso kaya ya fito. Suka wuce gida. A babban falo suka tarar da jama'ar gidan. Da gudu Neha ta kwasa ta rungume Umma sai dariya take.
Umma ta ce, "Sake ni, kar ki karya ni." Momi ta ce, "Nawa Naiha take da har za ta karya ki?" Suka saka dariya. Naiha ta je gurin Momi suka rungume juna. Dadi ne ya gyaran murya ya ce, "Mama na, kin manta da ni." Dariya ta yi cike da jin kunya ta ce, "A'a Daɗi, kana raina, barka da safiya." Amsa ya cikin jin daɗi. Azad ne ya sallama ya shigo. Wurin Umma ya nufa suka gaisa, kana ya gaida iyayensa. Ya ce, "Ke waye zai kwaso miki tarkacen da kika baro a mota?" Neha ta ware idanu saboda bata bar komai ba. Ya ce, "Daina kallo na, je ki ɗauko kayanki. Tafiya za mu." Mummy ta ce, "Kai me hana ka ɗauko mata?" Umma ta ce, "Bawanta ne da zai ɗauko mata, wallahi ku daina ɗaurewa Naiha gindi. Tana rashin ji." Dadi ya ce, "Mama na, je ki ɗauko." Babu su ta fita, Azad ya yi musu sallama ya fita. Buɗe motar ya kana ya fito da manyan ledoji. Ya ajiye mata ya ce, "Umma za ki baiwa." Gaba ɗaya ya fito da rafar kuɗi guda uku ya ce, "Ki bata. Wannan ta yi tsaraba." Daɗi ne ya kama Naiha. Dama tana ta tunanin abin da za ta baiwa Umma, saboda 50,000 ɗin nan take da cikin jakar. Godiya ta yi mai ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara arziki da wadata." Ta kwashe kayan zuwa ciki, shi kuma ya wuce hospital. Don cewa Bashir mutunci. Naiha ta zube kayan a gaban Umma tana ta ba kana ta bata kuɗin. Umma ta ce ba za ta karɓa ba. Kayan sun yi yawa. Babu abin da take buƙata. Neha ta ce, "Ya Azad ne fa ya ce na baki. Ki yi wa jama'ar ki tsaraba. Ni kuma na siyo miki kayan." Momi ta ce, "Rabu da ita. Neha ai dole ta karɓa, yadda take da mutane sun mayar da ita hajiya." Nan dai suka baje ana ta hira. Kafin Momi ta haura sama ta ce, "Neha, idan kun gama hira ki same ni a falo." To masu saurare, za mu.